Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Romon Demokuraɗiyya. Shiri ne da muke tattaunawa da 'yan siyasa da masu hannu da shuni da talakawa da masu faɗa aji dangane da kalar romon demokuraɗiyya da aka samu a Najeriya gabaki ɗaya da jihar mu ta jihar Zamfara. A inda muka gayyato mutane daban-daban domin tattaunawa da su mu ji wani irin romo ne na demokuraɗiyya da yankinsu ko kuma jiharsu ta samu. Haka kuma a yau ina tare da Comrade Abdullahi Muhammad Tsafe, wato ciyaman na haɗaɗɗiyar ƙungiyar matasa ta PDP masu rajin gina jihar Zamfara. Comrade, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A Comrade, masu kallo, duk da an taɓa tattaunawa da kai can baya, wanga kusan in ce ci gaba ne. Amma yanzu za mu je kai tsaye ga dangane ga abin da yake fuskantar mu. Kasancewa kuna da haɗaɗɗiyar ƙungiya ta matasa ta PDP masu rajin gina jihar Zamfara.
Gaskiya ne.
To, wani irin gudunmawa ne kake ganin jam'iyyar ku za ta ba da kasancewar abin da ya faru a zaɓen shugaban ƙasa bai maimaita kanshi ba?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Sani, kamar yadda ka yi matashiya, wannan ƙungiya tamu ta yi fafutuka kuma tana kan yi na ganin cewa ita jihar Zamfara ta samu zaɓe mai tsafta kuma da cin nasarar ita jam'iyyarmu ta PDP a jihar Zamfara. To, alhamdulillah, haƙiƙa lalle an yi zaɓe na shugaban ƙasa da 'yan majalisar tarayya, wanda tsakanin da Allah al'amari ne wanda ya ba mu mamaki. Don abin da mu muka ɗauka cewa hukumar zaɓe ta ƙasa doka ta kawo ta. Sannan mu a abin da muke kyautata musu da zato, za ta yi aikin ta ne a bisa doro na doka. To amma tsakani da Allah, ta'addanci da cin zarafi na demokaradiyya da aka yi a zaɓen da ya gabata al'amari ne wanda yana tayan ma duk wani mai hankali, yana tayar mashi da hankali tsakani da Allah. Saboda idan ka dubi cewa kowa ya sani, duniya ta sani, aika-aika da aka haɗa baki da wasu daga cikin jami'an hukumar zaɓe aka yi abin da bai dace ba a zaɓen da aka yi wanda ya gabata. Kowa ya san abin da ya faru a jihar Zamfara. An haɗa baki da wasu jami'ai sun shiga aljihun jam'iyya mai mulki a jihar Zamfara. Abin da al'umma suka zaɓa daban, amma abin da ita wasu jami'an hukumar zaɓe suka zo suka karanta ma duniya daban kenan. Da wannan mu muke ganin cewa bi iznillahi ta'ala, gwagwarmayar da muka yi da jajircewar da talakawan jihar Zamfara suka yi na hitowa suka zaɓi abin da suke so, bi iznillahi ta'ala mu ba za mu bari ya tafi a banza ba.
Kenan kana ganin daga cikin wasu jagororin ku akwai wanda an kai amfani da su ganin cewa an yi maguɗin zaɓe lokacin zaɓen shugaban ƙasa?
Eh, ba za mu ce haka ba, saboda mu jagororinmu ita jam'iyyar PDP mutane ne masu aƙida. Sannan duk wanda kaga yana jam'iyyar PDP a jihar Zamfara mutum ne wanda yake da aƙida kuma yana takaici na ganin halin da ita jihar Zamfara ta tsinci kanta ciki. Da haka mu ba za mu zargi ɓangaren mu ko ɓangaren wakilanmu wanda muka sanya su tsare muna ƙuri'unmu da cewa mu sun ci amana ba. Amma dai mu muna zargin hukumar zaɓe reshen jihar Zamfara da cin amana mu, kuma muna zarginta da cin amana al'ummar jihar Zamfara. Bari in baka misali. Kowa ya sani cewar jihar Zamfara tana cikin matsala ta tsaro. To an haɗa baki da wasu jami'an hukumar zaɓe a ƙauyukan da ake sa ran za a samu tashin hankula. Mu mun tura wakilanmu suna can a ƙauyukan nasu suna jira a kawo masu kayan zaɓe domin su yi zaɓe. Amma ita kuma hukumar zaɓe suka haɗa baki da jam'iyya mai gwamnati, sai aka riƙa ɗaukar polling unit ana kai su wani wuri separate wanda ma ba mu san shi ba. Wasu ruhunan za ka same su an je an gudanar da zaɓe babu wakilan jam'iyyarmu, babu mutanenmu ciki.
Wannan abun ba an yi shi ba ne domin a kawo a tsaro ko kuma a kiyaye mutunci?
To dan me ba za a sanar da mu ba? Dan me ba za a sanar da mu ba? Ai yana da kyau a sanar da mu ba. A ce runwa so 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 polling unit kaza an yi deploy ɗinta zuwa GSS Tsafe misali, ko an kai ta Samba Secondary School, can za su yi zaɓe. Mutanen mu sai su hito.
Domin mu dama mutane wanda ba mu abin da ke faruwa mu muna takaicin shi, ba mu so ran kowa ya salwanta, ko na jami'in zaɓe ko na jami'in tsaro ko wani, ba wanda muke fata ran shi ya salwanta sakamakon zaɓe. Amma dai mu ma yana da kyau a sanar da muwa, saboda mu muna kallon ita hukumar zaɓe. Don me ake kiranta Independent National Electoral Commission? Hukuma ce wadda mu muke kallonta hukuma ce mai zaman kanta. Sannan duk jam'iyyun da a cikin Najeriya mu muna ganin 'ya'ya ne daga cikinta. To bai kamata a ce tana gudanar da ayyukan tana nuna cewa akwai 'ya'yan mowa da 'ya'yan bora ba. Mu wannan shine zargin da muke yi mata. Mu ma jam'iyya ce. Yana da kyau idan har an samu matsala ana ganin ba za a yi conducting ɗin zaɓe a polling unit kaza ko mazaɓa kaza ba, to sai a sanar da mu ma. Domin mi? Domin mu kirawo mutanen mu su hito, su zo inda ita hukumar zaɓe ta yi directing da aje, za mu yi biyayya, za mu bi. Amma ba su yi haka nan ba. Akwai runhunan da ina mai tabbata maka cikin GSS mun je muna ziyarta, muka je muka samu mutanen ba su ma san kwata-kwata abin da ake ke faruwa ba. Wasu suna can locality nasu suna jiran a kawo musu kayayyakin zaɓe su yi, alhali an haɗa baki da wasu jami'an hukumar zaɓe, an yi bypassing na hankalin su wakilan jam'iyyarmu. Kaga wannan ba ƙaramin zalunci ba ne ba. Bari in baka misali, yanzu akwai mazaɓa 'yan warin daji, kowa ya san ba a yi zaɓen gaskiya ba. Kowa duk mai hankali ya san mazaɓa 'yan warin daji daga inda na to ba a yi zaɓen gaskiya ba. Kuma irin abin da aka irin mazaɓa 'yan warin daji da irin ɗan jibga shine duk jihar Zamfara duk inda ka ji an yi ire-iren wannan ɗanyen aiki, wanda abu ne wanda ya sanya mu takaici. Al'ummar jihar Zamfara, talakan jihar Zamfara sun yi Allah wadai, sun yi tofin alatsi ne da wannan abin da ya yi. To amma bi iznillahi ta'ala muna nan muna ɗaukar mataki, kuma in sha Allahu ina mai tabbata maka, kuma ina tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara talakawa, bi iznillahi ta'ala ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, sai mun tabbatar da cewa abin nan da suka zaɓa sai an dawo musu da haƙƙinsu.
To shikenan, kasancewar yanzu Asabar mai zuwa zaɓe ne na gwamnoni da 'yan majalisun jiha. Wani irin mataki ne ƙungiyar ku ta ɗauka ganin cewa Dr. Dauda Lawal Dare ya zama gwamnan jihar Zamfara, kasancewar matsaloli sun ta faruwa a can baya, yanzu kun gani kuma akwai matakan da ƙila kuka shirya za ku ɗauka? Ita ƙungiyar ku kacokal wani irin mataki ne ta ɗauka ganin cewa lallai Dr. Dauda Lawal Dare zai kawo jihar Zamfara ga baki ɗaya ko kuma da yankin ku?
Eh, alhamdulillah, ka san ita ƙungiyar mu ta wani reshe ne daga cikin jam'iyya ta adawa.
Na'am.
To kuma waton jam'iyya ta adawa yana da kyau ta san da cewa da su wane ne take adawa. Akwai mutumin da shi abin da ya ɗauki al'amari na duniya, komi na Allah ne, Allah shi ke yi. Kuma Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Kamar wanda duk musulmi ya san da wannan aya, sai dai ɗabbaka abin shine ke da wahala ga wasu. To mu a matakinmu na ƙungiya mun fahimci da su wane ne muke adawa. Mutane ne waɗanda suna neman mulki ko a mutu ko a rai. Su fatan su ma idan jihar Zamfara za ta tashi ta zama kufai, in dai su za su koma san mulki, to sun yarda da wannan. To wannan dalilin da yasa sai muka ɗauki salon faɗakarwa da yaƙin neman zaɓen mu ta mai zurfin ido yana fara kukan shi ne da wuri. To alhamdulillahi, mu talla mai girma Gamjin Gusau da muka yi, zan iya cewa ne talla ce ta jiki magayi. Eh, al'amari ne wanda kowa ya ji ga jikin shi, su talakawan jihar Zamfara sun ji ga jikinsu. Don haka hitowar da Dauda Lawal Dare ya takarar gwamnan jihar Zamfara, kamar yadda na sha faɗa, jihadi ne. Kuma ina mai tabbata maka Dauda idan bai tsaya ya takara ba a daidai wagga gaba da jihar Zamfara ta tsinci kanta ciki, to ni ina mai tabbata maka wallahi tallahi ga namu tunani Dauda bai da uzurin da zai ba ma Allah. So da jihar Zamfara duk wanda yake cikinta ya sani halin da take ciki, tana cikin hali na kunci na bala'i, wanda duk mai hankali na zubar da hawayen shi a ciki. To alhamdulillah, tunda muka fahimci su irin wa'ancan mutanen, kamar yadda na faɗi maka da farko, mutane wanda suna neman mulki ko a mutu ko a rai. Ni yanzu assurance ne nake ba talakawan jihar Zamfara. Mu talakawan jihar Zamfara, wallahi tallahi duk karamci, duk wani abun da yake na mutuntawa mu sun yi muna. Babu abun da a tsakaninmu da su sai fata ta alheri, sai mu mu yi ƙoƙari da cewa mun share musu hawaye kuma mun hita daga kunyarsu. Kuma hita kunyarsu shine za mu tsare ƙuri'unsu. Za mu yi ƙoƙari na ganin cewa an kare dukiyoyinsu da lafiyarsu. Gada wani wanda ya ba su barazana ko na tayar da hankali ko cewa ranar zaɓe za a kaza, babu abin da zai faru. Allah shi ke da al'amari. Su hito, mu nan da muke jagorori ga su talakawan, mun sadaukar da rayukanmu.
Idan rayuwarmu za ta zama ƙarshe na ganin cewa an tabbatar da cewar al'umma talakawan jihar Zamfara abin da suka zaɓa shi aka tabbatar masu, to wallahi tallahi mun sadaukar da rayuwarmu. Ko da ko bayan ranmu ne, mu mun yarda da Dauda ya yi mulki, in dai matuƙar cewa mu abin da muka yi gwagwarmaya da shi ya tabbata na adalci, na ganin cewa an ceto jihar Zamfara daga cikin wannan kunci da take ciki, mu alhamdulillahi. Don haka ni ba zan yi maka bayani tiriyan tiriyan na matakin da muka ɗauka ba, amma dai duk wani mataki da ka san ɗan adam ke ɗauka ne kare mutuncin shi, na kuma ya kasancewa shi nema halas ne na nema, to mun yi shi. To abin da yanzu ya rage mu mun ban mu Allah na shi iko, amma duk kalan matakin da ka sani yana nan mun ɗauka.
Akwai wani barazana da ƙungiyar adawa ta riƙa yi ma mutane ne domin ganin ta cimma gajiyar abin da take nema ne?
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Bari in haɗi maka, akwai rumfunan zaɓe wanda suna da mutum 1,000, akwai masu 1,500, amma ko da yaushe suna turo, suna amfani da 'yan iska, 'yan ta'adda, sai su zo su yamutsa. Ka san mata da raunin zuciya, kuma mata su ne ke da higher percentage na mutanen da suke yin zaɓe a jihar Zamfara. Mu mun san haka nan. To suna zuwa sai su yi wuri-wuri haka, su zo su tayar da hankali, su ɗaga hankalin mata, sai su watsa mutane, sai su tafi. Sai ya kasance za ka iya samun rumfar da take da mutum 1,500, sai ka samu daga ƙarshe mutum 400 sun kai zaɓe ko mutum 300. Sannan ita waccan BVAS da aka ce za a yi amfani da ita, ai an yaudare mu da ita. Da ƙarshe mutum 300 za su zo su yi zaɓe, amma in suka watsa mutanen sai su zo su rubuta result na abin da suke so. Kuma su jami'an hukumar zaɓe, wasu daga cikinsu marasa imani, azzalumai, sai su goyi baya su, kuma wannan result ɗin irin shi ne suke ansa suke yaɗawa su ce ga abin da jam'iyyar gwamnati ta samu. Wannan duk abu ne wanda yake sananne, kuma mu mun sani. Kuma bi iznillahi ta'ala ana mai gaya maka, duk ɗan majalisar da aka ba fom na ya ci zaɓe. Ai haka ta faru 2019, aka yi nullifying ɗinsu. To ina gaya masu, duk wanda yake daga abin gaɗin shi na banza ne yake ɗagawa. Dan muna nan da park mun rubuta petition na nan muna jira, mu za mu bi hanya wadda take ita ce ta daidai domin mu nemi haƙƙinmu. Amma ina gaya maka, duk wanda aka yi zaɓen shi da maguɗi, muna nan mun rubuta, mun tattara abubuwan mu, za mu je ga hukuma kuma za mu nemo mu al'umma haƙƙinsu. Wannan mu shine namu.
To kana ganin wace irin yanzu shawara za ka iya ba wa mabiya bayan jam'iyyar PDP domin su fito kwansu da kwarkwatansu su zaɓi jam'iyyar ku ta PDP a zaɓe mai zuwa?
Eh, wannan dole ne ai. Abin da ka ji ana cewa a yi kira. To in babu rami, me ya kawo rami? Ai kamar magana da na yi maka ce farko. Ita jam'iyyar mai gwamnati ai ta yi amfani da 'yan ta'adda wurare da dama na tayar da hankali, na a husata al'umma, saboda wallahi bari in gaya maka, sun san cewa talakan jihar Zamfara ba su za su zaɓa ba. Sun sani, kowa ya sani. Talakawan jihar Zamfara talakawa ne na jam'iyyar PDP. Jam'iyyar PDP za su zaɓa. Sun san idan suka hito suka zaɓe ba su za su zaɓa ba. To don haka menene wanda za su yi su kawo musu cikas na ganin cewa sun hito sun zaɓe? Shine su tayar musu da hankali. A hito da 'yan iska, ana amfani da makami, ana tayar da hankali, a firgita al'umma, a hana su su yi zaɓe. To mu shine wanzu da ne maka nake kira na cewa talakawa su hito. Duk matakin da ɗan adam ke ɗauka a matsayin shi na ɗan adam, jam'iyyar PDP da jagororin jam'iyyar PDP sun ɗauka na ganin cewa an kare rayuka da dukiyoyin talaka jihar Zamfara. Su zo kowa ya hito ya zaɓen shi lami lafiya. Mu kuma za mu tabbatar da tun daga runhar zaɓe zuwa collection center mazaɓa, zuwa ƙaramar hukuma, har zuwa INEC ta jiha, ƙwanmu da kwarkwatanmu, biiznillahi ta'ala za mu hito mu tabbatar da cewa mun tsare ƙuri'un da talakawa suka jiha ranar da suka sha ta awa 8 ta ranar Asabar bata tafi ga banza ba. Mu wannan shine abin da muka yi. Sauran ba zai faɗi nan ba, saboda mu mun san da su waye muke yi. Mutane waɗanda ba su yarda da Allah ba. Don haka komi suna iya yi kan mulkin, amma mu mun sani idan sun bulla ta nan, mu kuma za su same mu ta can wurin. Shiri bakin gwargwado, komi ake yi an yi. Mu yanzu mun ban mana Allah na shi ko san talakawa su bi mu da addu'a. Ubangiji Allah shi kare mu, kuma bi iznillahi ta'ala za mu tabbatar da cewa abun nan da talakawa suka zo suka zaɓa ya tabbata ga jihar Zamfara. Kuma mu mun san menene Dauda ne, saboda talakawan jihar Zamfara Dauda suke yi, PDP suke yi. Kuma 'yan majalisun mu bi iznillahi ta'ala ƙwara 20 da abin dukansu jam'iyyar PDP za ta kawo su tare da mai daraja gwamnan Gamjin Gusau bi iznillahi ta'ala. Wannan shine namu.
To duk da ka ba da tabbaci akan haka, wa'annan ka yi haka ne saboda kila kana da hujjoji da yawa akan haka. To amma me kake tunani ga mutanen da suke cewa mu muna yin Dauda kyauta ne Ba tare da muna neman wani abu daga gare shi ba. Me yasa mutane suke cewa suna Dauda
To ai aikin ƙungiyarmu ne. Ai kamar hirar da mun kai da ku last week, ai na faɗi manuhohi ta ƙungiyarmu. Ai aikin ƙungiyarmu ne. Ƙungiyarmu ƙungiya ce wadda ta haɗa mutane da dama. Malamai na addinin Musulunci muna tattaunawa da suwa. Kasancewa suna da gagarumar rawar da suke takawa na ganin cewa an samar da gwamnati mai nagarta, kuma al'umma sun zama, an samar da al'umma masu mutunci a jihar Zamfara. To al'umma, in za ka lura, Malam Sani, a shekarun baya kayan su talakawan su fahimci cewa ita ƙuri'ar taka ma amana ce. Abinda ma wasu suke zuwa suna yin katin zaɓe, sun yi shi ne a matsayin wani hulɗa na kasuwa, wanda yan an zo ranar zaɓe za a baka kaza, za a baka kaza ka yi zaɓe. To yanzu malamanmu na addini da ita wannan ƙungiyar tamu mai albarka ta shiga lungu da saƙo ta wa'azantar da talakawa cewa ita ƙuri'an nan, yadda ka san ranar kiyama Allah zai tsaye da kai ya tambaye ka sallah, azumi, zakka. To shi kan shi Manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata wanda malaman addinin Musulunci gaba ɗayansu sun yi ijma'i cewa akwai mutane guda uku waɗanda ranar kiyama Allah ba zai kalle su ba. Daga cikin waɗannan mutanen uku akwai mutumin da ya zaɓi shugaba ba don komi ba sai don mi zan samu, ko don ɗan uwana ne, ko dan ya bani mukamin kaza, ko dan ya yi kaza, idan ya ci zan canza gida, zan canza riga, zan ci abinci mai kyau. To duk mutumin da ya zaɓi shugaba a wannan ƙadami, to Manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa ranar kiyama suna ɗaya daga cikin rukunin mutum uku wanda Allah ba zai kalle su ranar tashin alkiyama ba. To alhamdulillah, talakawan jihar Zamfara sun hankalta, kuma sun ilmantu, kuma sun yadda sun ɗabbaka wannan hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam. Duk shugaban da za su zaɓa mutum ne wanda sun yadda da nagartar shi, sun yadda idan sun je gaban Allah suna da hujjar da za su ba Allah subhanahu wa ta'ala na cewa mun kalli kaza da kaza da kaza da kaza akan shugaba wani, dalilin da ya samu ka zaɓe shi kenan. To mu wannan shine abin da muke yi, kuma bi iznillahi ta'ala mu haƙan mu ta cimma ruwa. Al'umma jihar Zamfara sun abu nan. Bari ka ji wata magana. Zurmi da Shinkahi, zaɓen da ya gabata, shi kaɗai ne ɗan majalisar mu na PDP wanda ita hukumar zaɓen da muke zarginta da ta yi mana zalunci ta ayyana a matsayin abin nan. Amma wallahi bari ina mai tabbata maka, duka wa'annan 'yan majalisun talaka jihar Zamfara na jam'iyyar PDP suka zaɓa. Su talaka jihar Zamfara, 'yan majalisun jam'iyyar da PDP ta tsaida takara su suka zaɓa, saboda sun san su ne mutanen arziki, su ne mutanen kirki, su ne mutane masu daraja, su ne mutane masu nagarta, kuma su ne mutanen da idan sun je gaban Allah suke iya tsayuwa su kare kansu gaban Allah na cewa ƙuri'ar da suka zaɓa sun zaɓe ta ne a bisa cancanta, a bisa umarnin Allah da manzo. Amma ita hukumar zaɓe ta zalunce su, ta cuce su, ta yi haka. Don me za ka samu duk inda aka inconclusive za ka samu inda mu muke da nasara ne?
To kasancewar dai ka ta ba da ƙarfi akan cewa lalle jam'iyyar ku ita ce talakawan jihar Zamfara gabaki ɗaya suka zaɓa, kuma sai result kuma yana zo muku da ba haka nan ba. To wani irin kira za ka yi ga ita kacokal ma'aikatar INEC da ta yi aiki cikin gaskiya da adalci?
To ka san Bahaushe na cewa makaho ya ce shi bai san ana ganin shi ba sai sanda aka taɓa shi. Yana mai tabbata maka ita hukumar zaɓe, Independent National Electoral Commission, hukumar zaɓe ce mai cin zaman kanta ta ƙasa, doka kuma ta kawo ta. To kuma hukuma ce wadda ta tara mutane masu ilimi, za ka sami su daga PhD sai professor. To mutane ne wanda muke ganin su masu aƙida kuma masu ilimi. To wallahi tallahi bari in haɗi maka, duk abubuwa tohi na alaci ne da talakawan jihar Zamfara suka yi ga hukumar zaɓe reshen jihar Zamfara ya kai mata. Kuma ni na san yanzu cikin duk waɗanda suka yi mana abubuwan, suka yi ma talakawan jihar Zamfara abin da ba daidai ba, akwai wanda bai ma iya yawo cikin al'ummar shi. So duk inda ya wuce mutane suna Allah wadai, suna musu ɗiba ta albarka. To wannan wani kira ne za ka yi musu? Ai su sun ji ga jikinsu, sun gani talakawa suna tohin alatsi ne, duniya ta yi Allah wadai da irin sakamakon da ya ta jihar Zamfara. Kowa ya san me talakawan jihar Zamfara suka zaɓa, kuma kowa ya san me hukumar zaɓe ta jihar Zamfara ta ayyana. To kaga wannan babu buƙatar kira, su sun sani ai ba su jin kira, saboda mu mun sha yi masu cewa su tsaya su duba cewa mu ma jam'iyyar PDP ɗiya ne daga cikin hukumar zaɓe ta ƙasa. Kamar yadda ita jam'iyya mai gwamnati suke kallonta ɗiyan muwa, mu suna kallon ɗiyan bora. Yana da kyau su daidaita mu, su tsaya su yi adalci, abinda al'umma suka zaɓa su tabbatar masu, wannan shine adalci.
To, duk da lokaci yana ana nuna mana lokaci yayi, amma dai zan so a ce ka yi kira ga su kansu 'yan siyasa bayan zaɓe da su wanda so da su aminta da sakamakon da ma'aikatar INEC za ta fitar a matsayin sakamako ko kuma a matsayin abun da aka kai ƙarshe. Wani irin kira za ka yi ma 'yan siyasa?
To masha Allahu, ka yi magana cewa sakamakon da ita hukumar zaɓe za ta fitar. To, zan yi maka gyara cikin wagga magana. Sai dai ka ce mani sakamakon da su talakawan jihar Zamfara za su hitai. Ai hukumar zaɓe in ita za ta yi ta da sakamako, ai shi ne ta yi mana wannan aika-aika, suka yi mana wannan ta'addancin. Mu abin da muke kira, dama doka abin da ta ce masu, abin da talakawa suka yanke hukunci, suka zaɓa, suka ce wane shi muka zaɓa, shi ne INEC ta tabbatar, shi aikinta. Shi ne wanda muke zargi na cewa sun yi mana abin da ba daidai ba, sun yi ma talakawan jihar Zamfara abin da ba daidai ba. To mu abin da muke so da suwa shine abin da talakawa suka zaɓa, su tabbatar ma talakawa abinsu. Idan sun yi haka, sun gama nasu aiki.
To
So su kuma 'yan siyasa su ji tsoron Allah. Ba su da jiha wadda ta wuce masu jihar Zamfara. Kuma su talakawan jihar Zamfara 'yan uwansu ne, kuma 'yan uwan juna. Gada su kuskura su shigar da abun da zai zuban masu da kima ga idon duniya. Saboda ni ina mai tabbata maka, wallahi tallahi, talakawan jihar Zamfara jam'iyyar PDP za su zaɓa, mu za su zaɓa. Da haka ina haƙurƙurtar da su wasu yi haƙuri da sakamakon da zai hito zuwa ranar Lahadi ko ranar Litinin, biiznillahi ta'ala. Shi ne nake nuna maka su yi haƙuri da abun da zai hito, su runguma cewa ƙaddarori ne na rayuwa. Abun da suka shuka shine suka girma. Dan bai yiwa ka shuka dusa ka ce za ka girbi tsaba, wannan bai yiwa, sai dai ka shuka tsaba ka girbi tsaba. Wannan shine magana ta gaskiya.
Ko daga ƙarshe kana da kiran da za ka yi ga matasa domin su guji banga siyasa?
Eh, matasa, kamar hirar da muka yi da ku ga baya, matasan jihar Zamfara suna cikin bala'i, wanda yana mai tabbata maka duk sanda zaka zauna kai hira da Dauda, irin yadda ya kalli matasan jihar Zamfara abu ne wanda yana sanya Dauda yana kukan zuci. Kullum da shi yake kwana, da shi yake tashi. Ba komai ba ne ba kuma na rashin ilimi. Wannan matakin da wannan kadamin da kaga an ɗora talakawan jihar Zamfara duk setting ne, alaji. To shi mai girma Excellency Gamjin Gusau yana fata idan Allah ya bashi gwamnati, wa'yancan mutanen da aka maida mahaukata ake amfani da su ana banga siyasa, ai rashin ilimi ya kawo haka. Na sha faɗa cikin hirarraki na, rashin ilimi ya kawo haka nan. To za mu tabbatar da gwamnatin mu ta ba da nagartaccen ilimi. Wayannan makarantun da kake gani na kuɗi, sai kwamishina ya ciro ɗiyan shi daga makarantar kuɗi ya riƙa dawo da ita ta gwamnati. Wannan mu shine fatan mu. To idan aka tabbatar da an yi haka, shekaru 8 na mulkin shi da kuma wanda zai gaje shi, bi iznillahi ta'ala, ko da zaka samu karni na shekara 20, zaka samu an yaya matasa masu nagarta, masu tsafta cikin al'umma. To daga lokacin ba za ka samu bangar siyasa ba. To amma hawa yau ba zan ƙi kira ga su matasa ba, amma kafin in kira ga matasa, zan yi kira ga iyaye da su kwaɓa da ɗiyansu, su kwaɓa da ɗiyansu, su daina yadda wasu bara gurbin 'yan siyasa suna amfani da ɗiyansu suna hita da su wurin banga siyasa. Kai matashi, idan ɗan siyasa ya ce maka hito mu je mu yi ta'addanci, ko mu je mu zagi wani, ko mu je mu rushe akwati, ce mashi kawo ɗan ɗan shi ku tafi da shi ya maka jagora. Ka gani hakan za ta kasance. Wannan kira ne wanda mun shaye, kuma bismillah ta'ala muna fata matasan jihar Zamfara sun hankalta kuma sun yadda da duk kiran da muka, kuma bismillah ta'ala kiran da muka zai tasiri. Wannan shine.
Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tare da Comrade Abdullahi Muhammad Tsafe, ciyaman na haɗaɗɗiyar ƙungiyar matasa masu rajin gina jihar Zamfara. A inda in lokaci ya bamu wata rana za mu zo za ku ji mu ɗauki da ƙarin bayani akan tattaunawar mu. Duka-duka a ƙarshen shirin kenan. A madadin dukkanin wanda ya bada goyon baya wannan shirin ya zo muku, musamman Alhaji Nasiru da kuma shi kan shi mai wannan gidan talabijin Alhaji Bashir Sanda, ni Muhammad Sani Ahmad nake cewa na bakku cikin amincin Allah.